Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 65. A hankali yake juya idanuwansa yana kallon Nadiya wacce take saukowa daga saman matattakalar bene. Ba makawa ya sani wajen Abi zata, don hannunta ɗauke yake da tray, tea flask ne a kai da cup. As usual abincin da Abi yake karɓa kenan. Ya taɓe baki ya mai da kansa saman silin ya ci gaba da ƙirgawa. A hankali Nadiya ta ƙarasa saukowa daga kan matattakalar benen ta doshi kujerar da Abi ke zaune, da ƙyar yake iya zaman ma. Sai Jiniyo babban ɗanta ya karɓa ya haɗa masa tea ya miƙa mata. Ta amsa ta samu kujera ta zauna kusa da shi, tana ba shi a hankali yake karɓa har ya gama sha ta share masa baki. Mamma, yaushe wai za mu koma Amerika? Yanzu fa muna cikin wata na uku kenan da Daddy ya kawo mu nan. Ko fita waje muka yi sai ya hau mu da faɗa. Nadiya ta ce, Jiniyo, ban san me zan ce maka ba. Tun da ka gama sakandare ma ai da sauƙi. Ka kwantar da hankalinka, da sannu za mu bar ƙasar nan. Ya yi tagumi ya kalli Daddy Sagir wanda kallo ya ɗauke masa hankali. Daidai lokacin sauran ƙannensa suka shigo a guje, su biyu suna wasa abinsu. Ya zauna saman kujera kusa da sauran ƙannensa. A daidai lokacin ya ji daddyn shi na waya yana cewa, "Yau wato ya yi, amma daga yau ba za ka ƙara samuna da wannan layin ba. As usual gobe zan sake kiranka da wani layin." Nadiya ta ce, "Da sannu za ka girbi abin da ka shuka. A juri zuwa rafi, wata rana tulun zai fashe." Tana kaiwa nan ta bar falon ta haura sama abinta. Binta yake da kallo kamar wacce ta yi mishi sata, ya gagara magana, kwanyarsa na tuna masa maƙasudin jin haushinsa da Nadiya take yi. Kwata-kwata tun da suka zo Lebanon ba su yi wani hirar kirki ba, babu kulawa da soyayya sai ma faɗa da jin haushin juna. Ɓangaren Nadiya kam ɗaki ta koma ta zauna saman gado ta fashe da wani matsanancin kuka, tana wadai da halayen mijinta. Tun bayan da ya uzura mata sai ta biyo shi, bata ƙi ba sai da ta biyo shi tana da burin tona masa asiri akan wasu abubuwan da yake yi wanda bai dace ba. Kuma lokaci na yi kotu za ta kai shi a raba su don ba za ta iya zama da mai mugun hali kamar Sagir ba. Tana kula da mahaifinsa iya gwargwadon yadda za ta iya saboda tabbas tana jin tausayin Abi, kuma bata san komai da ɗaukar Safiya da ya yi ba. Ta ɗauke ɗawainiyar Abi, babu abin da take bari wani yana yi masa, sai wanka da wanke ba haya. Hakika Abi na jin jiki, magungunan da a lokacin da aka je sato shi shi yake sha kuma yanzu sun ƙare. Sagir da kansa ya je neman exact maganin bai samu ba, kuma ciwon na azabtar da shi idan bai sha magani ba. Daga baya ya samo ƙwararren likita yana duba shi akai-akai. Kasancewar ɓari ɗaya ne a jikinsa yake motsi, hakanan yau ma ya ce bari ya gwada motsa ɗaya ɓarin jikin. Cikin ikon Allah kuwa sai ya ga yana motsa yatsun, kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, ya yi ta murna. Daga fara motsa yatsun ko sati ba a yi ba ya fara motsa sauran sassan jikinsa. Ranar murna ta ƙi ɓoyuwa a fuskarsa. Dole ta sanya ya kirawo Nadiya ta zo ta taimaka masa ya tashi daga kwanciyar da yake a kan gado. Daga wannan ranar ta fara taimaka masa wajen motsa jikinsa. Nadiya ta share hawayenta ta miƙe ta ci gaba da aikinta, dama tana shirya kaya ne a wardrobe. 2 weeks later, tana tsaye gaban kicin, Islam tana shirya abinci, Abi na gefenta, sai spoon ya faɗi, haka kawai ya tsinci kanshi yana motsawa tare da hannayensa. Nadiya ita ta fara ganin abin sai ta bar abin da take yi ta mai da hankalinta kan Abi. Wani murmushi ne ya suɓuce mata ta ce, "Babu sarki sai Allah, gagar misali, mabuwayi mai hikima, kuma babu cutar da Allah ya saukar da ita face ya sama mata magani. Lallai Allah Subhanahu wa ta'ala abin yabo ne." Sai Abi ya yi murmushi don shi ma ya ji daɗin kalamanta, kuma daga haka sai bai sake yunƙurin motsa wasu sassa ba. Suka ci gaba da shirya abinci Ba tare da ta sanar da kowa ba, har da Sagir ma. Cikin 'yan kwanakin nan Abi ya fara samun sauƙi saboda yatsunsa da hannayensa suna motsi kuma yana ƙoƙarin juya kai da wasu sassan da ba sa motsi a da. Take yanke ya umarci Nadiya da ta taimaka masa ya sujudu shukur. Ya ce, "Alhamdulillah Allah, na gode maka da ka bani lafiyan jiki. Allah ya sa kafara ce." Ya miƙe ya koma kan kujera, sannan ya kalli Nadiya ya ce, "Don Allah ‘yata, wannan ya zama sirri tsakanina da ke. Ina so ki ɓoye wa mijinki. Wannan shine damar da za mu zauna lafiya kowa hankalinsa ya kwanta. Akwai plan ɗin da zan shirya a kansa. Insha Allah za mu bar ƙasar nan." Nadiya ta ce, "Ni ai dama bakina a kulle yake Abi, kuma zan rufa mana asiri. Ko dan Sagir ya gane abubuwan da yake ba daidai ba ne sam. Allah ya sa. Gobe idan likita ya zo ki ce masa bacci nake kawai." To Abi. Tun daga nan suka dinga hira kaɗan-kaɗan tana ɗebe masa kewa. Da zarar sun ji Sagir ya dawo za su daina magana. Ta kama yin wasu ayyukan. Ranar Sagir ya ta jin hira, ko da ya fito falo sai ya kasa kunne don ya ji wani abu. Nan dai ya ji shiru. Daga lokacin ya ta sanya musu tarko don ya gano movement ɗinsu. Amma da yake ba a ma Allah wayo, sai ya makantar da shi sam, bai taɓa kama su suna hira ba, ko ya kama Abi yana tafiya. Suna taka tsantsan da al'amuran Sagir sosai. Wata ranar Asabar, Abi ya dage yana son cin aful. Sagir sai ya fita don ya sama masa aful a cewarsa. Tsoho da fitina, wai sai ya ci aful. A hanyarsa ta dawowa, tun daga nesa yake hango alamar mutane suna shiga gidansa, an fito da su Abi da Nadiya da sauran 'ya'yansa. Aka kama su aka tura su cikin wata mota. Har an kunna motar za a tafi, sai suka jiyo Sagir yana kiran sunan Abi tare da na Nadiya. Wata mace ce ta sanya face mask da safar hannu, ta rufe jikinta da baƙin kaya, ta fito daga cikin motar ta ciro bindiga cikin gaggawa ta aika masa guda ɗaya, wanda tuni ya duka a wajen yana ihu. Nadiya kuka take har cikin ranta, yayin da Abi ya ji harbin da aka yi masa Sagir, amma ya kasa cewa komai. Junior da sauran ƙannensa kuka suke yi ba ƙaƙƙautawa. Ba su taɓa ganin irin wannan tashin hankalin ba sai a fim. Junior ya ce, "Don Allah su waye ku? Me muka yi muku da kuke bibiyar mu? Me yasa kuke son ku kashe mu?" Ta sheƙe da dariya ta ci gaba da tuƙinta. Nadiya ta kalli Abi tana masa alamar tambaya ko plan ɗin da yake da shi kenan. Abi ya ɗaga mata hannayensa sama ya ce, ko kaɗan bai san komai akan wannan abin ba. Matar da take tuƙi ta waiwayo suka haɗa ido da Abi, sai ta cire mask ɗin ta ce, "Ina fatan yanzu ka gane ni." Tabbas ya san fuskar, amma ya kasa tuna inda ya santa. Ƙwaƙwalwarsa ta shiga caji. Yana son tunawa, amma ya kasa tuna inda ya santa. Nadiya ta ce, "Abi, ka san su ne kuma kenan da sa hannunka?" Kawai Nadiya ta fashe da kuka, ita duniyar ma ta ishe ta. Me yasa Allah ya haɗa ta da zuriya irin ta Sagir, wanda tun bayan sanin halayensa ta gane ashe shi ɗin mugun mutum ne. Yanzu ga mahaifinsa ma da girmansa ya sanya an harbi ɗansa kuma mijinta. Abi ya bubbuga mata bayanta yana cewa, "Ki saurare ni ‘yata, har cikin raina ban san komai game da abin da mutanen nan suka yi masa Sagir ba, amma na san wannan matar. Ita na ba ta kuɗi ta sato min Safiya a lokacin da nake tsananin buƙatar ‘ya'yana a kusa da ni. Ba ni da access da sauran ‘ya'yana. Safiya ce kaɗai nake da hope da ita. Shi yasa na sanya aka sato min ita muka gudu da ita. Amma wallahi Allah ban cutar da ita ba. Na yi hakan ne don Allah ya yafe min zunuban da na aikata a baya." Kwanyar Nadiya ta hasko mata inda ya dosa, ta share hawayenta sannan ta kalli mai tuƙin ta ce, "Ki faɗa mana me yasa kika dawo cikin rayuwarmu? Me muka yi miki da kika sace mu yanzu?" "Babu, amma mijinki ya min abin da ba zan taɓa mantawa ba, kuma na ɗau fansa ne. Ka yi haƙuri baba, ba zan cutar da kai ba da kai da jikokinka. An biya ni ne akan na tabbatar na mai da ku Najeriya, kuma na tabbatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Da zan sanya yarana ne, sai na tuna taurin kai irin na Sagir. Ban yi niyyar cutar da shi ba, kawai yadda na gan shi sai ya tuna min da yadda ni ma ya turo a kashe ni. Ni zai mama wai Sagir zai ja da ni. Shi yasa ni ma na harbe shi.
And I don't care. Nadiya ta taɓe baki, yanzu a duniya ma babu abin da take so da ya wuce ta koma wajen Mommy da Daddy. Ta yi tagumi yayin da ta rungume ƙananan 'ya'yanta. Junior ne kaɗai ya kwanta a kafaɗarta, shi ma yana cikin damuwa sosai. Bata sake cewa komai ba, ta kama bakinta ta yi shiru. Allah Allah take su rabu da matan nan lafiya, don da alama ba ta da imani ko kaɗan a cikin zuciyarta. Airport ta kai su, an gama musu komai, time na yi jirgi ya tashi, sai da ta musu kashedi akan kar su sake su tona mata asiri. Idan suka ƙi kuma za ta kunna wutar bala'in da sai sun gagara kashewa. Nadiya ta ce, "Na menene? Hanyar laluma a bita da sannu, Allah ya sauke mu lafiya." Najeriya, Kaduna Nursing Home. Hanna na tsaye jikin wani ƙarfe na staircase yayin da Baffa ke rungume da ita. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane cewa sun sha miya, domin kuwa sun tsufa, amma kyau da kuɗi ya hana bayyanuwar tsufan jikinsu. Baffa ya mata magana a kunne, kasancewar yana rungume da ita, hannayensa na saman hannayenta. Ya shigo da fuskarsa ta hannunta na dama yadda kumatunta ke gogan nasa kumatun. A hankali ya ce, "Anna." "Na'am." "Kin tuna shekarun baya lokacin da za ki haifi Mujahid, wato Ahmad ɗinmu?" Anna ta runtse idanuwanta na jin zafin yadda Safiya ke jin ciwo. Ta ce, "Baffa, na damu ne saboda Safiya yau kimanin sati guda kenan tana labour, amma har yanzu tana matsar mai." "To insha Allah yadda kika haihu lafiya, haka zalika Safiya ma za ta sauka ƙalau." Anna ta zubar da ƙwallon da suka cika mata kurmin idanuwanta ta ce, "And wata rana sai Umar ya zo ya ce ta yafe masa, kuma kawai sai mu haƙura. Duk wahalar nan da ta yi, ya tashi a banza kenan. Ya zami matarsa ce, musamman idan aka ce ma bai sake ta ba. To fa kin ga dole mu saurari zuciyarta. Idan kuma da saki a kansu, kuma Safiya ta ce ba ta son shi, kin ga shi kenan tuwo na maina." Anna ta share hawayenta sannan ta ce, "Sai ya gane abin da ya ba daidai ba ne insha Allah. Ya isa haka nan. Yanzu mu tai mata addu'a, tana cikin wahala ne, har Allah ya sauke ta lafiya." Daidai wannan lokacin Hadiza ta danno kira don tana can Abuja, hankalinta a tashe tunda aka ce mata Safiya tana naƙuda. Su Hadiza da Ahmad dama suna can gidansu na Abuja. Anna ta ce su ma ba za su koma Amerika ba. Safiya kuma tunda ta ce tana son Kaduna, shikenan Anna ta ce ta bar mata wannan gidan halak malak. Gida ne madaidaici a unguwar Malali, Kaduna. Sashin mai gida yana ta farko haɗe da parking space, sai gate ƙarami idan ka shiga ta mini gate ɗin sashin matar gida ne. A nan aka zuba ma Safiya kaya na two bedrooms, one falo, sai dining, kitchen and store. Sai ɗakin baby ɗinta wanda yake kusa da kusa da nata. Saboda Anna ta ce Safiya na haihuwa da ta gama jego za ta fara zuwa jami'ar Kaduna State University. Ba su wani tsawwala ba. Da misalin ƙarfe 5 da 'yan mintuna, Ahmad suka baro garin Abuja suna hanyar zuwa Kaduna saboda Hadiza ta ɗaga masa hankali tana son ganin 'yar uwarta. Tana so ta san halin da take ciki. Hakanan suka kamo hanyar, yayin da suka wuce Suleja sai wayarsa ta fara ƙara. Bangon sikirin ɗinsa ya nuna masa sunan Zimama. Hadiza ta kalle shi da wani irin kallo na tuhuma sai ta kau da kai. Ɗaga wayar ya yi ba tare da ya ce mata uffan ba. Ta ji dai yana cewa, "Masha Allah, na gode sosai Zee. Yanzu za ki kawo su Najeriya kenan? Zan tura muku sauran balance ɗinku anjima. Amma Kaduna za ku zo unguwar Malali. Idan kun zo sai ku kira ni." Ya tsagaita sannan ya ci gaba da cewa, "Ok, thank you." Hadiza kam earphone ta sanya a kunnenta ta lumshe idanuwanta tamkar bacci take. Har suka iso Kaduna bata sake magana ba. Shi ya sani sarai kishin ne zai motsa don tabbas ta san Zimama da jimawa. Amma bai damu ba saboda yana da evidence ɗin da zai kare kansa. Shi ya sa ma ya ɓoye mata Zimama ce ke masa binciken Sagir. Nursing Home Barau Dikko. Kira-kiran sallar asubahi ya karato. Anna addu'a take Allah ya sa dai Safiya ta haihu a wannan lokacin. Suna zaune suka jiyo kukan jariri har yana amsa amo cikin kunnuwansu. Murna yadda ka san yau suka fara jin kukan jariri ko kuma su ne suka haihu. Jim kaɗan likitan da ta karɓi haihuwar ta fito tana cewa, Congratulations, Dr. Anna, ta sami baby boy. Anna ta rungume Baffa suna murna. Baffa ya ce, "Muna so mu ganta." Likita ta ce, "Kar ku damu, ku kwantar da hankalinku, ana gyara ta ne. An jima kaɗan za ku ganta, kuma za a mai da ita special ward ne." Likitan akwai surutu, kamar an tambaye ta, ta ci gaba da cewa, "Gaskiya bebin nan ya yi kyau, madam. Baby na kama da maman shi sosai fa. Gaskiya bebin yana da kyau, Dr. Anna." Sai aka ce musu su zo, an canza mata ward, an kai ta wani ward ɗin. Suna shiga, ita kaɗai ce a ward ɗin. Gadon baby ma daban yake. Safiya na ta bacci yayin da baby idonsa biyu yana ta kalle-kalle abinsa. Anna ta sanya hannu ta ɗauke shi ta mishi kiss a saman goshinsa, sannan ta miƙa wa Baffa. Ya mishi addu'a sosai, ya zauna ya rungume bebin tsam a jikinsa yana cewa, "Allah ya raya ka Abdulrahim Umar Abubakar Ammar." Anna ta ce, "Sunan ya yi daɗi, Allah ya raya mana Ammar." Baffa ya ce, "Wata rana a cikin kwanakin da Safiya ta dawo, muna hira, duk da ba magana take ba, sai ta ɗauki biro da fefa ta rubuta min cewa a duniya babu sunan da take so, ita kawai haka nan take son idan namiji ta haifa, to a sa masa sunan Abi, idan mace ce kuma sunanki za a sanya." Anna ta ce, "Allah sarki Safiya na, zuciyarki mai kyau ce, Allah ya baki lafiya, Allah ya sa bakinki ya buɗe, ki yi magana kamar yadda kike yi a da." Shi yasa komai na Safiya ya fita daban. Ita ba ta da damuwa ga haƙuri, yadda da take tsoron Abi, amma har ta haƙura ta zauna da shi, gashi kuma ta canza shi, don na san halin kayata, akwai faɗar gaskiya, ko bata faɗa ba, zuciyata na hango min irin zaman da suka yi da Abi. Ciwo ma ta ɗauki bebi, ita ma tana cewa ita za ta yi nani. Anna ta karɓe shi ta goya shi tana mata dariya. Ciwo ma ta ɗauki kayan jinin ta wanke su tas a banɗakin ward ɗin. Sannan ta gyara ɗakin ta yi mopping, ta feshe ɗakin da turare. Da ka doso ɗakin za ka ji ƙamshin bebi da ma ƙamshin mai jego haɗe da ƙamshin turaren wuta. Ciwo ma aka bari a asibitin idan ta tashi ta haɗa mata tea. Yayin da Baffa kuma tuni suka koma gida da Anna tare da jaririn. Tun da suka tafi ma bata farka ba, da misalin ƙarfe 8:30 ta farka, kuma ko jimawa da buɗe idanu bata yi ba, ta jiyo sallamar Anna suna shigowa da Hadiza da Ahmad. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.